12 na miladiya kenan, shekara ta 2023, a wannan unguwa wanda za mu kira ta Rimin Kebe kenan. Kuma alhamdulillah mun saurari babban shehi malami al-Sheikh al-Imam al-Khatib Sheikh Malam Hassan Fatahur Rabbani, kuma ana cikin kusan ƙarshen jawabinsa akwai sai da Sheikh Malam Nasir ahlan wasalan ya samu halarta wannan guri. Saboda haka akwai malamai da yawa da kuma sha'irai da masoya, ba tsawaita za mu yi ba. Daman dai makasudin maulidin manzon Allah, kamar yadda muke faɗa a kullum, wannan shakhsiyya mafi girma wadda Allah baya daga kafa a kanta, in dai an mata su'ul adabu to ba za a gama lafiya ba. Shi yasa wajibi ne duk wani musulmi ya nemi irin wannan makaranta da za a gaya masa ƙadarin manzon Allah, saboda kuskure a annabi Allah baya bari. Saboda haka tunda ku Allah baya bari, to wajibi ne ga duk mutumin da yake musulmi, in yana so ya gama lafiya, ya nemi inda za a dinga gaya masa kimar manzon Allah. Shehu Ibrahim yana jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan kazal ujum wal a'jamu min ba'd urbi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsi. Ya ce jamadatu hadal kauni, dukkanin sandararren abubuwa. In an ce jamadatu, akwai ismul jamad, akwai ismul ashkas, kuma yadda malaman nawa suke faɗa, akwai ismul nabati, akwai ma'ani da sauransu. Jamadatu, kujerun nan da muke zaune a kai duk sun san manzon Allah. Kujerun nan, wannan loudspeaker da take nuna, turken falwaya, chalk, kara, jamadat duk sun san annabi. Idan an zo ɓangaren halitta mai jiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa duk halittar Allah ta san ni manzon Allah ne da kimata, in ban da fitinannu, kangararru, tsigalallun mutum da aljan. A cikin su marasa kunya suke. A cikin mutane da aljanu marasa mutunci, kamar yadda shi bara yake cewa bihi ya qatidil akwani illa li'amuha, da shi halitta take koyi sai dai tsinannin ciki. Duk inda ka ji rashin kunya a yanawun annabi to mutum ne, tunda aljan ai kai baka jin maganarsa. Su ma suratul jin dai ta ce wa ina minal muslimuna wa min duna zalika. Saboda haka wannan makaranta wadda waliyai sufaye suka daɗa jaddada ta don girman manzon Allah, Allah ne ya tabbatar da shi. Shi Allah shi ya girmama annabi. Zaka ji yana ya ayyuhan rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Ba za ka ji ya Muhammadu ba, kamar da yadda ka san ɗan boko da yake cewa ya excellence, distinguish, honorable, da girmamawa, ko yallaɓai, ko ranka ya daɗe, ko irin su Allah gafarta malam, ko irin su alaramma. Duk wannan girmamawa ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana a janabi na sayyidina Rasulullahi. Shi yasa mu ko a salati abinda aka saba mana, domin a cikin salati akwai wanda da ka ji shi ka san bani ne a cikin kadarin annabi. Mu salatin mu kullum Allahumma salli ala sayyidina, sayyidina siyadan nan kullum mun saba da ita, ba ma iya gaya wa manzan Allah gaze gaze. Muke cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad kai tsaye. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka duba maganar yaƙin nan na Banu Quraiza da Usaid bin Hudayr ya zo ya zartar da hukunci, sun ce shawararsa suke nema da umarninsa. Annabi ya sa aka ɗauko Usaid ɗan Hudayru akan jaki. Shi Usaid ɗan Hudayru ma ya samu rauni a waƙi'a ta Ahzab. Amma muhallin shaɗin da nake son kawo, Annabi yana majalisinsa, waɗannan Yahudawa sun yarda cewa Usaidu zai ba da shawarar yadda za a yi da su. Ana zuwa da Usaidu ɗan Hudayr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Qumu li sayyidikum", ku miƙewa ainihin wato shugaban ku, li sayyidikum. Dama shi manzo Allah daga ɗabi'arsa yukrimu karima kulli qaumin, yukrimu karima kulli qaumin. Yukrimu fi'ili ne mudari ko karima shine mafa'ulin bihi, kulli sai ta zama matsafin ne ilayhi. Yukrimu karima kulli qaumin wa alaihim yuwallihi. Annabi ya ce: "Qumu li sayyidikum", ku miƙe wa shugabanku. Annabi ya yarda da siyada. Usaid ɗan Hudayr sayyidu ne, ka kasa gaya wa manzon Allah sayyidu, to karatunka baka gama rabin aji ba, wallahi baka gama rabin aji ba. Saboda haka ina na aka magana Shehul Islam suna ba zai ta zamba da yake cewa jamadatu hadal kauni, duk jamadatu ba ma hayawan ba. Yanzu shi malam ya kawo mana maganar damo. Damo baya cikin hayawanu. Ai gaba da rashin hankali in ka samu wanda dama baya magana, kamar duwatsu sun yi tasbihi ga manzon Allah, sun yi sallama, Allahumma salli, Allahumma salli ala man sallamat alaihi al-ahjar. Mai dalailul khairat ya kawo wannan: Allah kai salati ga wanda duwatsu suka yi sallama gare shi, man sabba fi kafihil hasatu. Haka Allah ya nuna mana irin wannan kima ta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Makarantar maulidi abin da take nuna yake, Allah ya girmama manzon Allah, wato wa akramahu maula a jalla karamati. Mu formula biyu ce muke gaya wa duniya, wadda an malaman mu sun gaya mana ita. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne, annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Amma duk abin da ka sani, in dai baka ce da Annabi Muhammad Allah ba ne, kuma baka ce da Annabi Muhammad dan Allah ba ne, to ko me ka faɗa ba kafirci, ba shirka, ba bid'a a cikin abu. Ka riƙe wannan guda biyu kawai mu riƙe: annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Ko yanda za a je ma shi ya aikin Allah ya ce shi yayi, duk da shi ba dan Allah ba ne. Ga su nan barkan a cikin Qur'ani, irin su wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jiba ba yayin da kai kai jiba. To ya kenan baka je makaranta ba wannan larabci? Inda ba larabcin Qur'ani ba ne, wani ma ba sai ya ce tanaqubi ne a cikin sa ba. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To ko kalilan babu. Amma dai daga jin larabcin nan, wa ma ramaita idh ramaita, kamar kai ne ba ce ba kai ka ci abincin nan ba da kuma kai ka ci. Yace kai ban gane ba. Wai liman yana sallah yayi sama an ce subhanallah, yayi kasa an ce shi kai kokore kokore na hankali me kuke yi? Ha? To Allah ne ya ce wa ma ramaita, ba kai kai jifan ba, ya ramaita, yayin da kai kai jifan, walakin Allah rama. Kaga nan Allah ne ya aiki. Ya yi wallazina amanu stajibu lillahi ce walin rasuli. Kaga anan sai ka ce idza da'awakum, su biyu ne ba su biyu ba ne. Idza da'awakum, su biyu ne ba su biyu ba ne. Ya yi wallazina amanu stajibu lillahi walin rasuli. Sai Allah ce idza da'akum, idan ya kirawo ku. Waye? Muhammadu Rasulullahi. Annabi ake bi. Man yuti rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Amma man ata Allah wa lam yuti rasula faqad gawa. Duk mutumin da ya bi Allah bai bi manzon Allah ba, ya hallaka. Shi Allah, idan za ka je wa Allah, ka je masa hannun Annabi Muhammadu kur. Allah ya saka shi Ibrahim ya ce sabilu salamin tattifa isra'i, ta hanyar zaman lafiya ɗaya ce tal, tattifa isra'i, yana cikin bin tafarkin manzon Allah. Huwal babu lil maula, manzon Allah ne ƙofar Allah, wa laysa siwahu, Duk ta inda za ka bi, billahi azima ba za ka samu Allah ba. Sai ka biyo ta gurin Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai ka biyo ta gurin Annabi Muhammadu za ka sami Allah. Amma idan Allah yana so ya bawa azaba, sai Allah ya ce da manzo Allah, gafara ɗan kaɗan ya Rasul, ɗan ja baya. Aini yake so kowa ya gangaro ku bashe karo. Har za ka yin tauri suke cewa to duk wanda Allah zai wa azaba, sai Allah ya ce da manzo Allah, ɗan gafara kaɗan ya Rasulullahi. Ga shi wa zarni wal mukazzibina ulil na'amati wa mahilhum qalila. Kyale ne daga masu kai ta ya Rasulullah, ɗan ja baya, barna da su. Wa zarni, ƙyale ne, barna da su, wal mukazzibina ulil na'ama, ma abota jin daɗin rayuwa da ni'imomi da yawa, wa mahilhum qalila, dan jirkinta musu kaɗan ya Rasulullahi, za su same mu su zo ɗin. Inna ladaina, mu a gurin mu, ankalan, ankalan nakal, wato azaba ake nufi, waje hima da ɓata allan yaro. Inna ladaina ankalan wa jahima, jahimu ɓata allan yaro. Duk mai koyar rubutun ya zo jahimu, wala Allah daga nan su kirasa ta yi gas ta jirgi. To jahimu ne wata aman zago satin wa azaban alima. To da gurin annabi ne wa zaw annahum idza lam anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Duk duniya da za ta zalunci kanta in suka nemi gafara Allah, dama Allah ya sharɗanta istighfari. Ja'uka, amma sai sun zo gurin ka ya Rasulullahi. Idan suka zo gurin ka ya Rasulullahi, fastaghfirullah, sai suka ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allah zai ce eh, kun nemi gafara ta, amma me kace ya Rasulullahi? A haka yake, sai ya ce me kace ya Rasulullahi, ya Muhammadu, ya Muhammadu, me kace? Gashi ne sun yi istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, wala Allah ma sun kara da astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah. Sai Allah ya ce me kace ya Rasulullahi? Sai Alqur'ani ya ce wastaghfara lahum ar-rasulu. Sai Rasulullahi ya ce ya Allah ya musu gafara. Kaga Allah suka kira wai wai da sa alaka ibadi anni bai ne kare ujibu da wata kaga yana kusa da kai. Wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsihi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yadda suka yi suke fara nan, shin Allah bai fi kusa da su ba? To ya ji, amma sai in annabi ya sa hannu. Wastaghfara lahum rasulu, sai ainihin manzon Allah ya ce Allah ya gafara, sannan halarar za ta gafara, sannan lawajadullah tawwabar rahima. Yace fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ba ta inda za su yi imani wallahi sai sun yadda annabi ne alƙalin alƙalai. Duk ta inda mutum zai bi, sai ka yadda annabi ne alƙalin alƙalai. La yu'minu hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, cikin abin da yake kan, sun la yajidu fi anfusihim harajan, sai ka ji annabi ne yayi daidai, ba ka da zaɓi. Allah ya saka shi Ibrahim yana wa mahama qabala hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu lam urid wa lam ahwa. Duk lokacin da Muhammad al-Hadi ya hukunci, ni na sallama, amma alƙalin da ba manzan Allah ba, wallahi ba na nufin sa kuma ba na so. Saboda haka makarantar maulidi kimar manzan Allah take nunawa, annabi ya fi komai, ya fi kowa in ba Allah ba. Muhammad khairul khaliqi la tasni min malak gishu. Yace annabi Muhammad shi ne fiyayyen halitta, kaka ce man han mala'ika. Ito ana ma maganar ana ruwa ya ci muka di kana ganga ta jike. Ana ba maganar ruwa ya ci muka di, mala'ikun nan gaba ɗayan su ne wa ma ya'lamu junnu rabbika illa huwa. Amma shugaban su na kololuwa mai cewa a yi ko a bari shine Jibrilu, khadimin gidan annabi Muhammad ne. Khadimin gidan annabi ne, kololuwan mala'iku gaba ɗaya shine mala'ika Jibrilu, amma strogalin ya dinga yi a Madina. Shehu ya yi kasida a 1960, shekarar mulkin Najeriya, yana madinatu khairul khalqi taibatu a'zamu biladi ilahi alamin wa afkhamu Mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa hawa an-nabiy al-mu'azzam wa fiha mamarrun lin-nabi wa muqarruhu bihal buqatul ulya min al-bayt a'zam. Sai ke cewa taraddada Jibril al-amin li ahliha khadiman, taraddada Jibril al-amin li ahliha. Malaika Jibril ne ya dinga kai kawo, ya dinga wadari, ya dinga Safa da Marwa, ya dinga kai goro ya kai mari. Akwai kai goro da mari, akwai wadari, akwai Safa da Marwa. An fi gane Safa da Marwa din, amma kaiwa goro da mari magana ce ta saƙa ta gargajiya. Mu nan mutanen Kano da muna yin saƙa, muka yi saƙa ta farin saƙi ko baƙin saƙi da makamancinsu, ana kawowa kasuwar Kurmi a tsayas. To kaiwa goro da mari ko waɗari, akwai waɗari, akwai kaiwa goro da mari. To kai da kaiwa goro da mari Jibril ya dinga yi gurin manzan Allah har sai da Allah ya sa masa sunan manzan Allah Muta'in Samma Amin, aka ba shi wannan suna. Saboda haka shi sai da wujudi khairul khalqi ne, la tasani min malak. Kar ka ce mun har mala'ika, har mala'ika. Fa Allah wal baraya wara'u. In ba Allah ba, babu sama da manzan Allah. Saboda haka makarantar maulidi kenan, mutane musulmai su yi taitayin su. Duniya ta tsefe, ga wahala, ga yunwa, ga talauci, ga talauci, ga jahilci, abun ya yawa, shege da hauka. Yanzu nan mutum zaka ji ya fara kunduma kunduma, yunwa, wahala. Zo ka kama manzan Allah ka huta. Zuciyar mu fes, ba abin da yake damun wallahi. Manzan Allah aka nuna mana. Saboda haka shahannan mu mun gode. Kuma matasa mu tsaya mu kalli rayuwar manzan Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Fi rasulillahi Allah yace, fi hayati rasulillahi, fi akhlaqi rasulillahi, fi dabi'ati rasulillahi, fi sabri rasulillahi, fi ilmi rasulillahi, fi sakha'i rasulillahi. Komai na manzan Allah aka ce ka koya, ka koyi na annabi in dai ba kususiya ba, ka koyi halin manzan Allah, gaskiyarsa, amanarsa, tawabu'unsa, abubuwa ga sunan barjak. Domin shine ni'imar Allah, sayyidina ni'matullahi, sayyidina rahmatullahi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Allah yana nuna mana sayyidina rasulullahi shine abin koyin mu sallallahu alaihi wasallam. Mu kaddara shi, mu fifita shi fiye da kowa. Da yawa waɗanda ba san daraja annabi, aka ce annabi ya fi kowa, sai su yi dan matan annabi ma sama da suke da kowane annabi da kowane mutum. Matan annabi sun fi kowane mutum. Annabi auladul mu'minina min anfusihim, zai ce wa azwajum ko ya nisa annabi nake son kawo. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Lastunna ka ahadin minan nisa'i, Allah ya ce matan annabi sun fi dukkanin mataye. In ittaqaytunna, sun ji tsoron Allah, amma sun ji tsoron Allah. To a ina suka samu wannan daraja? Sai da suka zama nisa annabi, sai da aka raba su da annabi suka fi sauran ya nisa annabi Allah ya ce. Ina fata muna fahimtar larabcin dama, ga dai malamai dama. Nisa annabi Allah ya ce matan annabi, ashe da suka zama matan annabi ne Allah ya ce to ba irin ku ɗaya da matan duniya ba, da ba na annabin ba ne da za a yi takara da su a nan wajen darajar mataye, ba 'ya'ya ba. Idan an zo a 'ya'ya sai a ɗaga duk 'ya'yan duniya mata, babu mai daraja sai da Fadima. To nan kuma ta wuce har mahaifiyarta, ita kuma har nisa annabi, saboda 'yar annabi ce. Har sai da Khadija ta bi ita sai da Fadima, saboda 'yar manzo Allah shi. Shi masallacin Annabi da suke cewa shi kaɗai za a je a ziyarta, wallahi da ba dan na annabi bane, masallacin ɗan kunkuru ya fi shi daraja. Ko za su yi kankan da masallacin ɗan kunkuru. Amma tun da masallacin masajidin nabiyin masajidin nabiyi ne, masallacin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, to sai zamana masallacin Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. To alhamdulillah, masallacin Annabi, saboda an ce na manzan Allah ne, shi masallacin albarkar Annabi ce ta fifita shi. Masallacin na Annabi ne, masallacin na Annabi ne, albarkar Annabi ce ta fifita shi. Da ba don na Annabi ne, da darajar su kai da sauran masallaci. Ce yasa da yawa wanda zai ce shi masallaci ya tafi ziyara. Sai Ibrahim ya ce wa man kana yanhulul madinati za'iran siyahu fa inni jitu amada za'iran. Wanda ya tafi gurin manzo Allah dan wata ziyara ba manzo Allah ba, ni na tafi gurin manzon Allah ziyara. Lahul masjidul a'la, masallacin na Annabi ne. Fadaha mushiduhu, Annabi ne ya assasa shi, Annabi ne ya gina shi. To kaga ka gina gida kuma gida ya ka daraja, wata kana da wani irin sai shi inda ma Annabi ya taka darajar tana nan. Sai Ibrahim yana muradi hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri wal khawal wa hasbi ala shay'an ra'ahu Muhammadun. Yana buƙatun masu aikin haji, kowa in ya je yana Allah ya bani kuɗi, Allah ya bani mata, wani mata zai Allah ya bani shanu irin adadin masu aikin haji. Sai ya ce a'a, ni wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu. Wallahi in na ga abin da Annabi ya taba gani ni ya ishe ni. In ga saman da Annabi ya taba gani, in ga dutsen da Annabi ya taba zuwa gurin, in ga inda Annabi ya tattaka, ya ishe ni. Zai ce to masallacin nan lahul masjid al'ala, in so kake ka je masallaci, ai masallacin nasa ne. Fadaha mushidu, shi ya gina shi, kuma da ya gama, kamar yadda ake zuwa ɗauko ta ainihin kafin a filin wasa a siyo ta da tsada a shimfiɗa, to irin wannan abu mai da ake yankowa na kafin, ya je fuloti ya ce Allah ina son fuloti kaza daga guri kaza zuwa guri kaza, zan ɗauko shi in kaji duniya. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah ka fi ƙarfin haka, yanke inda kake so a aljanna ka kai shi duniya. Annabi ya yanko fuloti a cikin aljanna ya kai shi duniya. Haka yin faɗa shi ma bai na kabari wa mimbari, kuma bai na baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. In ka je gurin ka tsaya kace billahi allazi la ilaha illa huwa na shiga aljanna, baka da kafara. Eh, wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut. Cewa ya ce na je Madina na shiga aljanna, gashi ban mutu ba. Wani sai aka riƙe da kai ya shiga aljanna, to aljanna ce. Hadisin Annabi ne. Ka san saka ake, sai ai saka. Sun aka yi ma saka, ka san su bai da karusu da wanda ba su ba, akwai abubuwa kamar na barkwanci barkwanci. Wani lokaci da an birkita musu wani abu sai su dinga rigima. Sai su dinga rigima kamar Bahaushe ne a ce da shi ya ga wasu mutane suna tafiya ɗaya a gaban biyu, ɗaya a bayan biyu, ɗaya a tsakiyar biyu. Sai ce mutanen nan wai guda nawa ne suke tafiya ne kai malam Bahaushe? Mutane ne suke tafiya ɗaya a gaban mutum biyu, ɗaya a bayan mutum biyu, ɗaya a tsakiyar mutum biyu. Su nawa ne? Su uku ne. To haka karatun sufa yake. In suka zo su rikita mutum, abin naka ne, na gonarka ne, sai a ɗaure ka da igiyar Igiyar yabanya gonarka. Wa adkhulu jannatin na'imi, ina shiga aljanna ni'ima, walam amut, kuma ga a duniya. To sai sakar shi hannai. To annan Allah ya manzo Allah ya yanko aljanna ya zo ya ajiye ta. To kuma ka ce masallacin ya fi mai masallaci? Kamar mota kai saya wani ke ai mota ba za ka je da ita ba ma. Ka sake wata? So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshe. Matasa, ba zan tsawaita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa aka ce mu kalla. In muka kalle saukar nassin farko da saukar nassin ƙarshe a surori. Suratul Alaq ita ce surar farko, ita ce chapter da Allah ya saukarwa da manzan Allah. Iqra, karatu ta nuna halwan manzan Allah, ta nuna halittar ɗan adam, ta nuna zuwa gurin Sayyida Khadija ta lallama Annabi, ta nuna maganar a tafi gurin wato wancan ɗan uwa na Sayyida Khadija, Warqatu bin Nawfal. Nan duka ta nuna mana karatu Allah ya ce da manzan Allah ya yi. A kenan karatu da malamai suke cewa mu yi karatu, mu yi karatu, lallai duk wanda ake cewa ya yi karatu, to soyayya ce take sawa a ce ɗan adam ya yi karatu, ba ƙiyayya ba ce. Da ce da matasa su tashi su karatu su ilimi kamar su mu ɗin, mu ma mu ci gaba da karatu da neman ilimi. Duk wanda ya gaya ma haka ya taimake ka, domin masoyi kat a gaban Allah ba irin Annabi Muhammad, shine Habibullah, gaba yake da Khalilullah, gaba yake da Kalimullah, gaba yake da Ruhullah. Amma Allah ya ce wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Ga iqra, ga kuma rabbi zidni ilman. Allah bai ta manzo Allah ka nemi karin kuɗi ko mata ko kaza ba, amma a ilimi to lallai kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa Ruhul Adabi, la budda an taqadduma ta'alluma wa kulli shari'atil ilahi hukma fal ilmu umri hu imamul amali kama ata an qaha khairur rasul. Lallai matasa a nemi ilimi, kada mu ɗauka ɗariƙa kawai wani abu ne na kwalliya, wani abu ne na nanaye, ba gaskiya ba ne. Ɗariƙa ilimi ce. Waɗannan gaggan ne yanzu Shehu Umar Tijjani yau shekararsa gobe a miladiya, gobe yana cikin shekara 53 da wafati, Shehu Umar Tijjani ɗan Usman. Amma a hijiriya kun ya tafi shekara 54 ma har da wasu watanni, amma gani kake kaman gashi gashi Shehu Umar Tijjani, saboda ilimi ake. Kuma idan faiba kake tinƙaho, in kana da awar da faiba, in kai ɗan tambele ne da sunan faiba, fairar hakikatan su Shehu Umar Tijjani suka yi maganar faiba, kuma da ilimi sai gagarin duniya, da ilimi suka gagari duniya, sai kafa tafsiri. Wannan tafsirin da Shehu Malam Hassan yake magana cewa duk an fare su ne a zamanin Annabi, ba a kafa tebur da mai jan baki da mai jan fassara ba, wani abu ne dan a taimaki addini in wata Ramadana ya zo. Shi ma din muna da nasibi a ciki, muna da hazzi a ciki, dan shi nan mu ne suka asasa shi a Najeriya. Dan Najeriya Shehu Malam Tijjani ne fara wannan tafsirin na a zauna da tebur da mai jan baki. Idan an zo maganar sallar asham, ai jam'i, ai tarawih, a zo a faɗi in an zo sujada. Shehu Malam Tijjani ne fara tabbatar da wannan a Najeriya. Har lokacin an zo sujada a faɗi ana la ilaha illallah, ɗan abu da sun zo da sabon abu, bayan na cikin sallah sai a faɗi la ilaha illallah. To haka idan ka ɗauko sallar cikin daren ita kanta ta dare ɗin, Khalifa Isa Karabi ne da ta Najeriya. Saboda haka fai ba ko ɗariƙar Tijjaniya ibada, ibada, yawan sallah a cikin jama'a, sai an gaya ma za ka bi ɗariƙa. Ba yadda za ka ɗauko wani abu na shirme, na ƙazanta, na taɓargaza, ka ce faira faira, kai ƙarya kake, mun santa, mun santa wallahi. Sabuhu qaumun khiyarun hum mulukum fil anami, shughuluhum fil lahi daban aw sifatin aw asami, ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami, salliman tasallam wa illa taltaqi su'al himami, wa qudurat al hayati fi inkhifad wa ihtimami, wa hum fi kulli waqtin fi taraqi wa intizami, fi Abi Ishaq lamma qad tafalu min hayami, kada kafani hubbuhu dinan ila yawmil qiyami. Sai ma tiya ne yake gaya ma wannan, amma walha ma ba ta wuce shi. Sai ma Tijani walha ba ta wuce shi. Haka waɗannan sadatu namu suka rayu ciki lafiya baka lafiya. Kar ka ɗauko taɓargaza ka kara wa ɗariƙa, kai za ka murƙushe kanka da kanka.
Kar ka ɗauko taɓargaza ka kara wa Shehu Ibrahim. Ala salawatul khamsu da hari'u hafizu yake cewa wa in azal qiyahu falaka damu da'iman ala sunnatil hadi abaina suwa tauhid wa sunnatul lati anil Mustafa turwa wa an sahabihi turwa. Wannan duka ita ce magana ta gaskiya. Abi Allah, abi mai manzan, abi manzan Allah, a ɗabbaka sunnar Annabi Muhammadu, ita ce faida, ba taɓargaza da shiririta ba. Faira ba taɓargaza ba ce, ba shiririta ba ce. Saboda haka ‘'yan uwanmu, nasiha muke mu, idan madihi ne kai na Annabi, to zamana tunda a onda sufanci kake, ɗariƙar Ƙadiriya kake ko ta Tijaniya, waɗannan su ne mashahurai yanzu mu a nan Kano ko a Najeriya, Ƙadiriya ko Tijaniya. To waye shehinka? Ina zawiyarka? Da kai da suwa kuke wazifa? Da kai da suwa kuke zikirin Juma'a? Kada baka fake da bayan Allah ka je ka shanta mota, kuma baka da ubangida, baka da uba. Dole sai ka samu madogara, sai ka samu madogara. Su waye jagororinka? Kar ka ɗauko abin da babu shi ka ƙara wa tafiyar gaskiya, kai za ka cuci kanka. Allah ya kare ni. Kuma a tsaya da harka da sana'a ko mai kankantarta, saboda saƙo muke shigarwa duniya. Sana'a ga matashi, kar ka ce dan kana da wani qualification tun daga na secondary ko high institution ko wani digiri na ɗaya, na biyu ko na uku, ka ce za ka yi kafafa, wai kai dole ɗan boko ne, ba za ka yi ƙaramin aiki ba. A baka da muka mukan tsalaye. Ka je ka kama sana'a ka fara renon ta, aiki ya samu nan gaba sai ka ɗora. In dako za ka fara da shi, ka fara. In turin kura za ka fara na ruwa ko ɗata ko rake ko karas, duk sana'a ce, duk sana'a ce. Kar ka raina sana'a. A cikin raina sana'a mutum yake zama ɗan maula, ɗan tumasanci, ɗan adawo lafiya. Yawa ita ku harkar nan ta addini so ake ka zama almu'min alqawiyyu, mumini mai ƙarfi. Kar ka raina sana'a, ɗan adam, kai matashi. Wannan shine. Kuma a kula da matasa, kar kai abokantaka da mutanen da suke in an zo ana bincike, kai ma za a tuhume ka. Wannan tafiya ta mu tafiya ce ciki lafiya baka lafiya, amma sai ana gaya matasa gaskiya. Jagora i zamana idan yana da muridai ko yana da almajirai, kar su ɗauko ɓarna su kawo masa zawiyarsa ko harkarsa ya ce zai rufa zai yi.